An ciyar da abinci, an ciyar da abin sha, an ba da ɗanye, an ba da dafaffe, an yi abubuwa da yawa, har ma kusan magana ta kusan mutuwa ma. To yanzu kuma ana buƙatar sadakar ruwa, saboda yanzu ana matsalar zafi, da saka sola a guraren ibada domin a ɗan samu iska, da sauran abubuwa da suka shafi yanayi da ake ciki na zafi yanzu sosai. Har ma kuma gashi ana ta mutuwa, mutane sun ce ana ta mutuwa. Na ji rahoton abin ɗin lafiya suna magana akan wannan yanayin yanzu da ake ciki. Sai an yi ta addu'a, an kuma ta kiyaye abubuwan da aka faɗa, a daina shiga ɗaki da cunkoso inda babu iska, sannan a daina kwana inda yake da sauro ko da yake cunkoson sauro, kuma a dinga yawan shan ruwa, kuma a dinga bayar da abin nan gurare masu abin nan inda babu iska, kuma a dinga yawan wanka da ruwan ma. Duk waɗannan shawarwari ne. Mu kuma yi ta ibada, ai ta zikiri, ai ta salatin Annabi, ai ta addu'a, ai ta karatun Alƙur'ani.